Rushe addini ne gaba ɗaya wannan aƙidar, rushe addini ne. Ni ba na ganin sa cikin wato wai irin mutanen da za a kawar wai a ce wai akwai kawaici saboda da akwai wani zumunta ko akwai wani kaza ko akwai, babu zumunta ga wanda zai rushe maganganun manzon Allah. Wani zumunta ne wannan? Littattafan da muka gina addininmu gaba ɗaya a kai, sallan da muke yi, azumin da muke yi, hajjin da muke yi, duka gaba ɗaya mun ginu ne akan Alƙur'ani da maganganun da muka ji na manzan Allah. Sai aka samu wani kuma ya fito ya ce babu, duk waɗannan abubuwan ƙarya ne. To babu addinin kenan, addinin mun babu shi. To wanda ya rasar da addinin ka, yayi isƙaɗin addinin ka, akwai wani abin da ya bar maka? Me ya bar maka? Ai bai bar maka komai ba. Kowace ƙungiya kake bai bar maka komai a wannan ƙungiyan ba, kuma kowace ɗariƙa kake bai bar maka komai a wannan ɗariƙan ba. Saboda muna sallah, kuma yanda muke sallan nan mun ilmantu da ilimin yanda ake sallah ne bayan abin da muka ji a Alƙur'ani na wa aqimus salata wa atuz zakata, a'a aqimis salata da sauran ayoyin da suke nuni inna salata kanat alal mu'minin kitaban mawquta. Mun dawo ne zuwa ga hadisi, sai muka ji Jibrilu ne ya zo gurin manzon Allah lokacin azahar, ya yi masa yanda ake sallan azahar, lokacin la'asar ma ya masa yanda ake sallan la'asar, lokacin magariba, lokacin isha, lokacin asuba. Sai ya zamanto mun ɗaura akan abin da muka ji daga hadisin manzon Allah na sallu kama ra'aytumuni usalli. Sai wani ya fito ya ce to duka abin da muka karanta ɗin nan, duka wannan hadisan duka ƙarya ne. Sai ya zo ya ce shi kawai yanda ya gani a Alƙur'ani haka zai, mu kuma ga mu muna yin addini kaza, shi kuma gashi yana fahimtar Alƙur'ani a bauɗaɗɗen fahimta irin nasa. Waye ya fassara maka Alƙur'ani da kake fassarawan, kake cewa da shi kake addini? Waye fassara maka Alƙur'ani? Kai, wa ma ya tara maka Alƙur'anin? Ba sahabban manzon Allah ba ne? Ba abun sahabbai muka ji hadisan ba? Suwa suka yi tafsirin Alƙur'ani, suka yi wasali ma Alƙur'ani? Ba a zamanin tabi'ai ba ne? Kai waye yayi? Magabatan su suka yi, sahabban su suka yi. Ka zo kuma ka ce duk ƙarya ne, sahabban duk an ƙaryata su. Idan kuma kun ce ba ƙarya ba ne, a'a babu hadisin ne, to wannan ƙalubale ne babba ga wanda suka ce babu hadisin. Menene ƙalubalen? Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Baya magana akan son rai, sai an masa wahayi. Allah ya ce fasda bima tu'mar. Allah ya ce yayi magana. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takul lil kha'inina khasima. An ce ya idar da addinin nan da abin da Allah Ubangiji ya nuna masa ya fahimtar da shi. Sai ka zo ka ce babu hadisi gaba ɗaya. Babu hadisi gaba ɗaya yana nufin mene? Yana nufin annabi bai taɓa yin komai ba. Bai taɓa yin komai ba, bai taɓa ce komai ba. Idan kuma ka ce da akwai hadisin, hadisan da muke abin nan ne baka yarda da shi ba. Tunda misali tsakanin sunna da shi'a akwai bambanci na masadir. Shi'a su masdarin su na tashri' abin da ya shafi hadisi da fikihu da sauransu suna da nasu, sunna ma suna da nasu. To ku menene naku? Me naku? Ko da kuke ce ko yan Qur'ani zalla ne, ko yan tatsi ne, ko yan Kalakato, kowane suna ma, ku menene naku? Ina littafin hadisin ku wanda ku kuka yadda annabi ya faɗi wannan? In ba ku kawo littafin hadisin ba, kuma ba ku kawo hadisan manzon Allah da suka inganta wanda kuke kai kuke iya fassara Qur'ani da shi, kuke iya cewa kaza ake yi, a'a kaza ake yi, haka kuka fahimci kaza. In ba ku kawo ba, to ku kuke tsara addinin da kuke yi ma kanku da kanku, tunda ba ku yarda da abin da aka ce gashi nan daga manzon Allah ba. Ba wani maganin cin mutunci ko kuma a yi mujamala wai shikenan muna zaman lafiya don haka. Wani zaman lafiya ga wanda zai zo maganganun manzon Allah duka ya rushe, sallan da muke ya rushe, azuminmu ya rushe, hajjinmu ya rushe, komanmu ya rushe. Bayan ya rushe ma ya kira littattafan musulunci da littafin 'yan giya ya sifanta wannan da shi. Sun san girman wannan hatsarin kuwa? Da shi da zagi, wannan da shi da zagin manzon Allah bai da maraba ai. Da shi da aibata manzon Allah bai da maraba.
Tunda magana ne za a ɗauko a ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a zuciyarmu muna da imanin eh manzan Allah ya faɗa, sai ka ce bai faɗa ba, sai ka soki maganan ma. Abu ne mai hatsari. Muna roƙon Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Duk wani mai ingantaccen imani, mai lafiyayyen ƙwaƙwalwa, mai lafiyayyen aƙida na musulunci a zuciyansa, kai ba wannan ba, lafiyayyen fiɗira ba zai jawo zuwa ga wannan abin ba. A ce ana addini babu hadisin manzan Allah, babu sunnan manzan Allah, annabi bai ce komai ba, kaza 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 kaza. Lafiyayyen fiɗira ba zai jawo zuwa ga wannan abin ba, sai dai idan da akwai son zuciya ko da akwai jahilci ko kuma dama dai so ake yi a rusa addinin musulunci. Idan kuma waɗanda suke sun ce a bar su su yi ta karantar da ƙur'aniyancinsu, to ku bar zagin hadisan manzan Allah, ku bar aibata hadisan manzan Allah. Shikenan sai a ci gaba da misali, ba ku aibata ba, ba ku taba mana ba, shikenan sai zamanto kaman lakum dinukum waliyadin. Amma ka zo ainihin turas na musulunci kana rushewa, sannan kuma kana ce a'a kana zaman lafiya da ni, a'a dan baka zagin Shehu Tijjani, baka zagin Shehu Ibrahim, to ka zagi hadisan manzan Allah, ni me ka bar mu? Me ka bar ma Shehu Tijjani, me ka bar ma Shehu Ibrahim, me ka bar wa musulunci ma gaba ɗaya? Al'amari ne mai girma, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu.